Alaikum masu sauraro, barkan mu da warhaka, barkan mu da sake saduwa da ku a cikin tashar nan tamu ta Muradin Zuciya TV. Kamar ko da yaushe, a yau ma ga mu ɗauke da sabo kuma mai ƙayatarwa mai suna Jamal. Masu sauraro, kada ku manta dai da ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jamal kashi na ɗaya. Ya nake yi gudu-gudu, sauri-sauri saboda irin hadarin da ya haɗu a garin Maiduguri. Alamar ruwa mai ƙarfi na iya sakowa koyaushe. Ga wani irin iska mai ƙarfi da sanyi na kaɗawa kamar ya hure ni. Mayafina na riƙe gam gudun kar iskan yayi gaba da shi. Tsallaka titi zan yi, sai na hango mai adaidaita na tahowa. Na mishi alama da hannu ya tsaya, na ce mashi asibitin Costin, ya ce mu je. Na shiga asibitin nan, ruwa mai ɗan ƙarfi ya fara sauka ya fiye a jikina. Sai na ƙara sauri tare da duba wristwatch ɗin da ke ɗaure a tsintsiya hannuna. Na zare ido na tare da dafe goshina. A filin na ce, "Wayyo Allah na, har 12:23 ta yi. Allah ya sa inna ta bata tashi ba." Filin surgical ward na zan shiga, na zuge kafan glass ɗin na saka kaina zan shiga, dan ko kallon gabana bana yi saboda tunanin innata duk ya jagula min lissafi. Burina kawai na ganni kusa da ita. Garam na ji na yi karo da mutum. Da sauri na dafe goshina tare da faɗin "Wash." Na ɗaga diradiran idanuna na ga kowaye da bai iya cewa mutum sannu ba. Take gaba na faɗi domin na gane wannan likitan ne da yake duba innata ne, wani mara fara'a, kullum fuska a tamke kamar ta shanu. Dan dai innata ta hore ni da yi wa babban rashin kunya ne da ko kallon shi ba zan yi ba, balle ya samu sannu. Na dube shi, shi still yana tsaye da alamar jira yake na matsa ya wuce. Na ce "Sannu." "It is okay," ya faɗi ba tare da ya kalle ni ba. Ya raɓe ta gefe na fice, ya bar ni da wani irin ƙamshin masifaffen turarensa mai hawa har kai. Da sauri na karasa VIP 3 da aka kwantar da innata. Hango ta na shimfiɗe kan gado kamar matacciya. Numfashinta sai zuwa da dawowa yake da ƙarfi, duk da an saka mata oxygen domin taimaka mata wajen yin numfashin. A hankali na sauƙi ajiyan zuciya, na karasa bakin gadon, na janyo kujerar da aka ajiye domin visitors, na zauna, na kamo hannunta na dama na ce, "Innata, Allah ya baki lafiya." Na saki hannunta, na dawo da baya, na kwanta jikin kujerar, na rufe idanuna. Hawaye suka fara rigirgiren zubowa a kuncina. A hankali na fara magana a cikin muryar kuka. "Abba na, ka cuce mu wallahi. Ka raba ni da mahaifiyata, ka raba ni da ƴan uwana, dangina, abokaina, masoyana, asali na, farin ciki na, uwa uba wanda ruhi da gangar jiki ba za su manta da shi ba. Ya tafi, shi ma ya bar ni da kewarsa. Wayyo Allah ya Kabir, ga innata kana neman ka raba ni da ita, ita ma wallahi ba zan yafe ba, abba na." Na ɗago kaina na share hawaye na. Ga mamaki na, inna na gani idanta a kaina, hawaye na bin gefen idanta. Ta girgiza min kai alamar na daina kuka. Na taso da sassarfa zuwa wajenta, na dawo bakin gadon, na ce, "Inna, kuka ya zame min dole wallahi. In ban yi kuka ba waye zai yi? Inna, ki yi haƙuri yanzu, kin ga baki da lafiya, kar ciwon ki ya ƙara tashi, kin ji innata?" Daga min kai ta rufe idanta. Gyara murya na ji daga bayana. Daidai bakin ƙofa na yi sauri na juyo. To my surprise, likitan da yake duba inna ne a tsaye a bakin ƙofa, amma kuma da alama duk ya ji magana ta. A hankali can ƙasan makoshinsa ya magana kamar baya so yayi sallama, ya tako cikin takunsa ta ƙasaita kamar wani basarake. Ya tsaya bakin gadon innata, ya duka ya ɗauko statement of result na jikin gadon inna, yana dubawa yana ɗan rubuce rubucensa gami da duba inna. Ni dai ina tsaye ina kallon sa, duk haushi da takaicinsa ya cika ni fam wallahi. A raina na ce wannan dai bai dace da likita ba, kensa land army ne, amma mutum kullum fuska a ɗaure kamar ta shanu, ba fara'a ko na sisin kwabo. Gashi in zai yi magana kamar bai so. Ni dan dole ma nake kallon sa, dan da ina da iko da na canza wani likitan yana duba innan. Magana sai ce ta dawo da ni daga zancen zucin da nake yi. Wannan na ji magana tun daga tsakar kaina har zuwa babban yatsan kafata. Ya ce, "Zan bayar da wasu takardu a waje, sai ki je ki karɓa, ki je ki biya saboda jibi ne aikin." Yana magana kansa akan fefofin hannunsa. A raina na ce, kaji dan rainin hankali, wai in je waje, to waje ina kuma, wajen waye? Na ɗaure kuma na danne zuciyata, na ce masa, "Wajen ina zan je?" Ya sunkuya yana mai da takardun ma'ajiyarsu kamar ba zai magana ba. Sai da ya gama mai suwa sannan ya ɗaga daradaran idanunsa ya saka cikin nawa, ya sarƙe su. Nan take na ji wani shock na yawo a jikina kamar electricity. Da sauri na ɗauke kaina gefe. Ya ce, "Nurses station zaki je." Ya juya zai fita, na ɗan ɗaga murya na ce, "Wajen waye kuma?" In ji waye. Bai wayo ba kuma bai fasa tafiyan ba, kuma bai yi magana ba. Sai da ya kai bakin ƙofa ya ce, "Duk wanda kika gani ki ce Dr. Jamal ne ya aiko ki kawai." Sannan ya buɗe ƙofar zai fita, ya juyo nuno ni da yatsansa yar manuniya, ce, "Yanzu." Ya fice. Sororo kamar wata wawiya, na turo ɗan ƙaramin bakina na ce, "Sunan Nashi ba daɗi kamar sunan yara, har yake wani rowarsa. Ban ɓata lokaci ba, na ɗauko purse ɗina na fita. Kamar yadda ya faɗa min, na je nurses station na gaya musu yadda ya gaya min. Na wuce billing office na biya kuɗin aikin innata, ₦83,000 cif. Na ce wannan dole na je bank anjima domin kuɗin saura 3,000 ne. Ni dai fata na da buri na Allah ya baiwa inna lafiya. A gurguje na koma ɗakin da muke, na canza kayana zuwa dogon riga orange colour. Na yi rolling da ɗan ƙaramin mayafinsa shi ma orange. Ban yi wani fenti a fuskata ba, sai ɗan powder da na murza, na shafa man baki, sai na fito sak kamar wata balarabiyar Morocco. Duk da dama ba wani haske gare ni ba, dan na fi dacewa da a kira ni wankan tarwaɗa. Ni ba fara ba kuma ni ba baka ba, irin bakin yan Ethiopia ne da ni, amma akwai kyau. Na ɗauki purse ɗina na ƙarasa bakin gadon inna, na riƙo hannunta na ce, "Inna, zan je bank na dawo yanzu, ba zan daɗe ba dan kuɗin mu ya ƙare, kin ji?" Na san ba an sa min za ta yi ba, amma na san tana ji na. Na cika hannuna na fice. Hadari na gani ya haɗu sosai, na ce Allah ya sa kan ruwa ya sako har na dawo. Na fita na samu mai adaidaita ya kai ni bakin First Bank. Ina zuwa na ga mutum biyu ne kawai a bakin ATM machine ɗin. Na ce alhamdulillahi. Na ƙarasa na jira zuwa suka cire na nima na cire, kamar jira ruwan yake yi. Na ga ya gama saukowa, aiko ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Nan na tsaya ƙarƙashin rumfar ATM machine ɗin ina Allah Allah ruwan ya tsaya na samu na koma asibitin, kar ina ta ji shiru, kuma gashi zan bata magani. Kusan minti 30 ruwan bai tsagaita ba. Kawai na yanke shawarar fara tafiya da kafa har na samu abin hawa. Na yi tafiya sosai amma ban samu abin hawa ba, gashi duk na jike sharkaf. Can wata mota ta zo ta gifta, na ga tayar bas kuma ta tsaya kusa da ni. Aka buɗe ƙofar mai zaman banza. A raina na ce, waye wannan ya tare min hanya kuma? Ji ne kamar daga sama an ce, "Ki shigo please, kar ruwa ya jiƙa min cikin mota ko na tafi." Ga mamaki na, Dr. Jamal ne fuskar nan a haɗe kamar wadda aka ce dole sai ya ɗauke ni. Ba ni da option, dole na bi shi. Gashi duk ruwa ya yi min duka, sai rawar sanyi nake yi, sai nake jin kamar zazzaɓi ne ma zai rufe ni. Haka na faɗa motar ya ja maka cilla kan titi. Wani irin kamshi motan yake yi, gashi ya haɗu da wannan kamshin perfume ɗin nasa mai bala'in daɗi. Ga wani cool music na tashi, ga kuma sanyin AC da ya ƙara saka min zazzaɓi. Sauka ya gefen titi ya ciro coat nashi da yake rataye jikin hanger ɗin a bayan motan ya rufa min, sannan ya kashe AC ya tada motar muka ci gaba da tafiya. Duk mamaki ya cika ni. A raina na ce, dama yana da kirki haka, ko dai dan likita ne ya san illar sanyi da nake ji ne? Ban gama tunanin ba na ji ya ce in mutum yana da patient baya fita yawo, sannan kuma ya dinga duba yanayin garin kafin a fice yawon. Na gode, na ce da shi kawai. Ba wanda ya sake magana har muka iso TH. Yana parking na fara ƙoƙarin cire coat ɗin nashi na bashi. Ya buɗe marfin motar zai fita tare da cewa, "Ki bar shi dan ni bana saka kayan da mata suka saka." Ya fice ya ce, "In kin fito ki rufe min mota na." Duk na daskare a gurin kamar gunki. To ni me zan yi da coat ɗin nan? Na ja numfashi na sauke ajiyan zuciya, na shaƙi da daɗin ƙamshin jikin coat ɗin, sannan na yi sauri na cire na ajiye masa akan kujeran. Na yi sauri na fito kar ya dawo ya same ni cikin motarsa. Na rufe motar na yi gaba. A ɗaki na tadda inna tana ta bacci kamar baccin daɗi take yi. Na ciro wasu skirt da riga mai roba daga jakan kayanmu. Ban cika saka kayan ba sai in ba inda zani, saboda kayan sun kama ni sosai kuma suna min kyau, shi yasa na rabuwa da su. Na fada toilet na wanka gami da alwala. Na fito na saka kayana, na yi sallan magariba, na cire hijabi na, na janyo laptop ɗina na fara aiki. Kwan kwan kwan, na ji ana knocking ƙofa. "Yes, come in." Dr. Jamal ne ya shigo riƙe da coat ɗin ɗazu. Ya ƙaraso inda nake, bai yi min magana ba, sai hannuna da ya kamo ya ɗaura min coat ɗin. Ya juya ya fice. Duk na zama speechless. Kaina na girgiza, na gyara zaman glasses ɗina, sannan na ajiye a gefe na ci gaba da aiki na, zuciya cike da tunani kala-kala. Kwance yake a katafaren falonsa a cikin three-seater, fuskarsa na kallon sama. Ya yi fulo da hannun damansa, idonsa a rufe tamkar mai bacci, wanda kuma ba bacci yake yi ba, kawai tunanin rayuwarsa yake yi. Tsalle ya yi ya ji an haye ruwan cikinsa. Ko bai buɗe idon ba ya san ba kowa ba ne da ya wuce gudan ransa, Sa'ida. Ya zanta ɗaya ta tusa cikin hancinsa tare da faɗin, "Daddy, wake up." Hannunta ya riko amma bai buɗe idon ba. A hankali ya ce, "Angel, ya aka yi ne?" "Daddy, ka manta ka ce za mu tafi yawo yau?" Ta faɗa cikin shagwaba. "No, ban manta ba, za mu tafi." "To ka tashi mana, it is get late fa." "Oh ya salam, Sa'ida, you talk too much," ya faɗa tare da tashi zaune, ya kuma tallabo ta zuwa cinyarsa, ya ɗan ja bakinta kaɗan ya ce, "Wannan ƙaramin bakin ya iya surutu." Ta dariya ta ce, "Daddy, on Monday za mu fara exam fa." "Allah ya bada sa'a, Angel ɗin Daddy, ki yi karatu sosai, kin ji ko?" "I will, Daddy." Saukowa ta daga cinyarsa ta dawo gabansa ta tsaya ta ce, "Yauwa Daddy, ka tuna wani abu?" Ya ɗaga Sparkling eyes nasa masu rikita 'yan mata ya dube ta, sannan ya ce, "Sai kin tuna min dai. Ka ce in na samu hutu za mu je Najeriya wajen grandma da mommy na ko?" Dafe goshin sa a ran sai ya ce, "Ni ban san inda Sa'ida ta ɗauko wannan surutun ba wallahi." Ji yayi ta dafa shi ta ce, "Daddy, ka tuna ko?" "Na tuna, my angel. Yes, that is my sweet daddy," ta faɗa da ɗan ihu murna fal zuciyanta. Janyo ta ya zaunar da ita kusa da shi ya ce, "Tsayuwar ta isa haka ko?" Ta murmushi ta ce, "Daddy, a hankali." Ya aka yi fara ɗin Daddy? Yau da ka kira min mommy na, na gaya mata zan zo in na samu hutu na ganta, tunda ka ce sai za mu je Najeriya za mu yi waya da ita. Wallahi da za a tsaga jikinsa da ƙyar za a samu ɗigon jini don ya daskare gaba ɗayansa. A cikin zuciyarsa ya ce, "Lallai Sa'ida ba ta mantuwa. Ni ko me zan ce mata yau game da mominta?" Dafa kafaɗar shi ta wanda ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. "Sa'ida, wayar mominki baya shiga, don just of recent ma na kira but it was off, amma bari na kira grandma ku gaisa ko?" Da ɗaga kai ta kawai ba dan taso ba. Ya lura da hakan sai ya basar ya miƙe ya ɗauko wayan bisa center table ɗin falon ya fara dialing namban maminsa. Ringing ɗaya ta yi picking, sai ya manna a kunnensa ya ce, "Hello mamina." "Hello my love." "Mamina, ina yini, ya aiki?" "Lafiya lau, handsome." Ya ɗan yi murmushi mara sauti dan yana jin daɗin irin sunayen da maminsa take kiransa da shi. Duk sai ya ji kamar an yaye masa damuwarsa. Shi yasa da ya ji ransa na ɓaci zai yi hanzarin kiran maminsa, sai ransa ya yi sanyi. "Ya Kanada?" "Lafiya lau, mami. Ina little angel ne? Ban ji surutunta ba." "Ga ta nan kusa da ni, duk ta dame ni da surutu mami," ya faɗa yana kallon ta. Daga can ɓangaren mami ta ce, "Ai surutunka ta ɗauko, kana yaro kai ma haka kake." Dariya ya ce, "Yanzu ai na daina ko?" Mami ta ce, "I, sai muskilancin da ka sa a gaba." Nan ma murmushi yayi tare da ɗan sosa ƙeya kamar mara gaskiya ya ce, "To ya za a yi na zama babban mutum ai?" Mami ta yi dariya ta ce, "Lalle kan big man." A ransa ya ce, "Yau dai zan tambayi mami abin da ba ta so na yi maganarsa, kuma wannan karan ya zama dole ta amince ko don gudar raina Sa'ida gaskiya." "Mami," ya kira sunanta with much respect. Kai da ka ji irin wannan muryan ka san magana ake so a faɗi mai mahimmancin gaske. "Na'am, my love," ta amsa masa, amma sai da zuciyarta ya dan tsinke saboda yanayin yadda ya magana. Ka san magana ce mai mahimmanci, kuma da jin muryar nasa ka san ba wasa and he is very much serious akan abin da zai faɗa. Ta tattaro hankalinta da nutsuwarta gaba ɗaya domin ta ji me ɗan nata yake tafe da shi. "Kai nake sauraro," ta ce da shi. "Mami, Sa'ida za ta fara rubuta exams jibi in Allah ya yarda. Kuma ta dame ni in ta samu hutu za ta zo ta ganku. Above all, mominta. I have no option wannan lokacin, na faɗa mata zan kai ta Najeriya this coming holiday, kuma na mata alƙawari. Wallahi mami, na gaji da yi mata ƙarya kullum dan za mu je wani stage ɗin da za ta daina ganin girma na, kima na da mutunci na ya zube a idon 'yata. Mami, ina tsoron ranar da Sa'ida za ta fara ƙaryata maganar mahaifinta. Mami, well last rabon da ki gani a bar ta nima, what about Sa'ida? Tun tana jinjira rabonki da ita, tun tana da 7 month a duniya, gashi yanzu she is 7 years old." Ya dan ja iska ya fesa, sannan ya dora da cewa, "Mami, ba kya marmarin ganin mu ne ko ba kya son mu ji dumin jikin uwa ne, especially Sa'ida da ba ta da uwar da ta wuce ki? Mami, wallahi duk ran da Sa'ida ta min zancen ki ko na mominta, kwana nake ina tunani, domin ido na ƙarya yake ya rintsa a wannan daren. Da ƙyar da taimakon Allah ciwo na baya tashi. Mami, ni ma ina so na zo na ga relatives ɗina da friends da mahaifata, mami." Kuma bai iya ƙarasa magana ba sakamakon wani kullutu da yi masa baƙe-baƙe a ƙahon zuciyarsa. Mami ko duk hawaye ya wanke mata fuska, har rige-rigen sakowa suke yi. Nan take ta tuna da zancen mahaifinsa, Allah ya ji kansa, kafin ya rasu, ran da yake ce mata, "Aisha, hakika Allah ya baki yaro mai tsananin biyayya, amma ina so ki sa a ranki yaron nan bashi da kowa a duniyar nan da wuce ni da ke. Ni kuma kin ga ba ni da lafiya, ko yaushe rai na iya halinsa na bar ku. Da haka ina jiya miki ranar da Kabir zai bijirewa wasu umarni da dokokin da kike gindaya masa ba da son ransa ba, kuma kin fi kowa sanin rashin lafiyarsa, ke ma fita kike yi a hayyacinki. Saboda haka dan Allah Aisha, duk lokacin da Kabir ya ce miki yana son abu, ki yi ƙoƙari ki daure ki taimakawa tilan ɗanmu, please." "Hello mommy, are you on the line?" Maganar ta ce ta fargar da ita daga dogon tunanin da ta tafi. Ta yi gyaran muryar da don kar ya fahimci halin da take ciki, sannan ta ce, "Kabir?" Dam gabansa ya faɗi don ya manta rabon da mami ta kira sunansa haka. "Na'am mami, I'm with you." "Kabir, na amince maka, ka taho dan ba kai kaɗai ba kake kewar mu ba, ni ma ina kewar ka. Kullum zuciyata da tunaninka take kwana. Tun da ka bar ƙasar nan, zuciya da ruhi suna biɗar ganinka. Wallahi, above all my sweet grandchild, Maryama Sa'ida."
Ai ko ku ban bar ku kun zo ba, ni ya kamata na je ai, tunda waya want certified. Na shiga uku, ni wace irin uwa ce da za ta yi almost 7 years bata ga gudan jininta ba? Kabir, ka yafe min. Kuka ya kubce mata. Hankalin Kabir in yayi dubu to ya tashi. Ita dai Sa'ida sai kallon dadinta take yi, domin kawai jinsa take yi, ba ta fahimci komai ba, kasancewar ba wani Hausar kirki take ji ba. Kaɗan kaɗan ɗin da take ji ma dan dadinta ya dage ne, dan shi sam baya son ta yi sticking wa Turanci kaɗai. Miƙewa ya tsaye, ya zura hannunsa ɗaya a aljihun wandonsa, ɗayan hannun kuma riƙe da waya a kunnensa. Ya ɗan sassauta muryarsa can ƙasa ta sigar rarrashi ya ce, "Mami na, kukan nan miye kuma? Ki yi haƙuri in na ɓata miki rai and stop wasting your precious tears. I don't mean to hurt you, mother. Bi iznillahi next week muna hanya, kin ji ko? In fact, Najeriya ma zan dawo da aiki na. Ki ta kallon mu har sai kin gaji da mu." To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.